Wato kun ga 'yan Arewa gaba ɗayansu mahaukata ne. Wallahi yawancinsu dabbobi ne da ke rayuwa tamkar matacci. Kuma babban matsalar shine su kansu ba su san ba su da lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Amma ban da 'yan gidanmu. Kafin ka nuna min ɓacin ranka akan wannan maganar, ka je ka fara nuna min ɓacin ranka akan mutanen da ake kashewa a Katsina. Ka je ka nuna min ɓacin ranka akan mutanenka da 'yan uwanka musulmai waɗanda ake kashewa a Zamfara. Ka nuna min ɓacin ranka akan 'yan uwanmu da aka kashe a Zamfara a kwana-kwanan nan. Ka nuna min ɓacin ranka akan kisan kiyashi da ɗauki ba daɗi da cin kashi da harassment da bullying da ake ma mutanenmu a Port Harcourt Hausawa. Mun ja baki mun yi shiru. Sai addu'a, idan an yi magana ka ce addu'a. Mun fi kowa magana addini, amma mun fi kowa take haƙƙoƙi da koyarwa addini. Idan ka duba addini, manyan rukunan addini gaba ɗaya shahada ce wadda ake yi da baki, amma kaf ɗinsu ayyuka ne. Sallah aiki ce, zakka aiki ce, azumi aiki ne, sai ka yi aiki da jikinka da ƙoƙarinka da zuciyarka. Amma kullum sai dai a yi abin mu ja baki mai shiru, shirme da hauka wanda ba zai amfane mu da komai ba shine abin da muka iya ɗaukowa mu yayata. Allah ya saka mu Ali Jita da alkhairi. Allah ya saka mu Abis Fulani da alkhairi da sauran 'yan gwagwarmayar mu da suke ƙoƙari, musamman influencers ɗin mu na social media. Amma kuma da yawansu, rabi da kwatansu, yawancinsu, 90% ɗinsu wallahi ba su da wani amfani a gare mu. Za a kashe ku yanzu da wata ƙasa ce yadda aka yi wannan abin a Zamfara, da a wata ƙasa ce gabaki ɗaya an tsaye da komi, komi ya tsaya. Za a riƙe makarantu, za a tashi a riƙe ma'aikatu, a fito zanga-zanga kawai sai an samu sauƙi akan. Amma mun yi shiru, babu abin da muke yi. Wallahi yanda ka san gawawwaki haka muke Arewa. Yaushe za mu samu gyara? Yaushe za mu samu canji a irin wannan hali da muke ciki? Muna da matsala.